A matsayina na wannan kawo ko ai ya kamata a ce a gaskiya ina da manyan lauyoyi da waɗanda suka tsaya mun sosai sosai a al'amurana da kamfaninnika na da kuma harkokina da gwamnati. Dan yanzu bashi ya fara yawa a cikin gwamnatin sa Najeriya. Gaba ɗaya ni ma yanzu ɗawainiyar ta koma kaina. Yanzu haka Nijar na kai kaya wanda bashi ne ko ba bashi ba dai ana warware business ta samu join da Najeriya, Sierra Leone, Chadi, Mali, Cameroon, Gabon, Ethiopia, Uganda, Habasha, Senegal, Liberia. Ka gane ai? Wai ainihin Eastern Africa kenan, Uganda, Libya da kuma abin nan. Yanzu na fara busawa da kuma Misra, Egypt kenan. To yanzu wa'innan gwamnatocin duk da na kirgo masu kai nawa a nan West Africa, babu wanda bani da kaya na no less than 1 trillion naira a can gurin, a wancan gwamnati.
Lafiya.
No less than 1 trillion naira duk inda na ƙirga ma ƙasashen nan ƙirga ma kasuwanni ne nan sun je sun kashe ta, kuma still mun zo mun tayar da kasuwannin. Kuma jama'an ma ka san shi al'umma in kana son ga ta rayu, to sai da dole sai an ce gwamnati ta saki kuɗi, ta saki ta, an sassauta doka, doka ta samu, shine ake zo kira flexible, ko ba haka ba? Yawa, flexible constitutions kenan. Idan aka samu wannan flexible constitution, to yayi bambanta da rigidly wanda shi ɗan ƙasa ba shi da yanci na yin wani abun nan. Ko da supply
Yanzu wacce gudunmawa za ka sanya a harkar fetur domin ya samu sauƙi a Najeriya?
Eh, ni gudunmuwan da zan sanya, ni na sanya kuma an ƙi bani haɗin kai. Yawa, gudunmuwan shine a can inda ake international hydrological exchange din daga Saudi Arabia abin da ya sama, duk inda ake haɗa mayamaye, na riga na gama shanye ko ina na tashi. Ni na ba da da duba ko ina na auna, sai na ga ni zan iya kawowa a ₦600, za su iya siyarwa ₦800. Duk wani dila ba zai wuce haka ba. Abin da zan iya yi kenan kawai, saboda yanzu na bar suna neman sabo ₦1,500, sun zo sun maulace ni, an mun maula, na samu diloli independent, wasu da tsala, wasu da mari, wasu kuma da roƙo ma an ce dan Allah su sauta wa talaka. To ya gashi ni kuma yana kwaikwayo rashin mutunci a yanzu.
Yanzu nawa kake siyar musu da fetur ɗin?
Ni ai abin da yasa, saboda mutanen kirki nawa, ni ban canza magana ba, kalamu wahid ne nan. Yawa, ni dan sari zai sari mai a guri na akan ₦600.
600.
Kwarai ma da gaske.
Yanzu Dangote an ce za ka ba za ka ba Dangote fetur ɗin ko kuma?
Makusanta shaida Eh, a Dangote ba abin da yana ni bashi fetur. Zan ba shi Eh, ganga wai?
A nawa za ka ba shi shi kuma? Eh.
Ito ni gangan ne nan na rasa gane ka lita, kaga tana tashi daga lita 500,000. Amma yanzu ina lita miliyan 12 a ƙasa yanzu haka. 14 ne na sai da miliyan 2 ga kuɗin nan. An bani yan sauran lita miliyan 12 a ƙasa.
Eh, na To shi kuma nawa zai siyar da shi?
Yanzu haka ina da su, eh. A to ai ni kan je in sayo masu bin riba, in je in yi harka da yan riba ne nan, a dawo ana tsine mu. Ka gane?
To amma shinkafa ma ya kamata a ɗan sauƙaƙa, ya zamto dai talakawa suna ɗan mora.
Eh, kuma wallahi wannan haka ne, amma talakawan ba su da kirki. Sun kware ni ne nan, na yadda su, na cire musu talauci da rashi da kunci, suka mugun kwarata. Shi ne nan a wannan hukuma ta abin nan ta research, ka gane ai, scientist wanda suke higher scientist a duniya, sai suka yi musu wannan kwaban kawai, sai suke karɓe kuɗaɗen nawa da suke ɗiba. Ya baka ɗan shinkafa kawai kwano ɗaya, a karɓe wajen 6,000 a wajenka. To haka aka yi yanzu, da haka ake damun da
Yanzu nawa buhun shinkafa yake?
Wallahi dai ni dai a namu dai lissafin na wafa ni yadda lissafin shinkafa yadda ya tashi ma zan iya bayar da shi a ₦37,000 bakwai ɗan haƙuri ya riba. Amma yanzu haka ba zai yi ba, yana ba shi a 40,000 har da ɗaya da wani abu. Inda su yi adalci sai sayar 45,000 ko zuwa abin da ya kai 50. Amma yanzu ka ji ana maganar shinkafa.
Kai taka nawa kake fitar da ita kenan?
To ai ka gane, eh, to ai yanzu ana maganan ya tafi 100,000 ne nan. Ka haka wannan ƙwarai da gaske, buhu ɗaya na 'yar gwamnati.
Shinkafa? Kai.
Billahi azimu wafi, ai talaka yayi garaje da yawa a wannan gurin.
To ana ganin cewa yadda Tinubu ya kasa kai ya bada taliya, wannan taliya ce ta yi sanadin ka da kai.
Eh, ni a'a, kai ina, ai ni ban fito na nemi wani abu na mulkin sa na Najeriya ba ne nan lokacin da Tinubu kawai a kiyayi colleagues ina da shi. Ni ba har ya gama mulki shekara 8, ni dan akwala na gama mulki shekara 8, ba ni da abin da na manta a Najeriya. Kawai da abin da nake yi ina yin sa ne na ayyuka na sauran ƙasashen jewa inda nake mulki na ne nan, ka fahimta ko? Amma Najeriya, I give you not ba ruwana da wani case da ita waye. Kawai kowa ya sani project ne on the capitalism, kowa ya sani ba har ya gama mulki shekara akwala ya gama mulki kawai duk duniya kowa ya san da haka.
Ina neman ka.
To haka ne yawa, kaman ai Janar Ibrahim Babangida ne nan, yawa ya riga ya karɓa daga 85 zuwa 93, aka zo aka haɗa sabon republic, aka ce fito takara, ya a shi ne ya manta a kujerar Najeriya.
Da zai dawo ya ce yana nema ya ɗauka. Ya ce shi ɗan kasuwa ne kawai da kuma abin nan. Aka ce ya maganan kaki defense? Ya ce a wannan sabon ne ai kar ma ai tunanin cewa zai mutu cikin kaki ne, kar ai tunanin yau ga ranar yin resignation ko retire ɗinsa. Yawa, saboda soldier military are never old.
Bara na zo na buɗe.
Living fresh and good, ka gane ai. To haka ni ma dai bakin guda ɗaya ne nan, ni ma dai na yi irin tashi. Ni yanzu abin da nake magana akai shine nan, mace ina neman wani mulki ba abin nan. Ni ba na sha'awar neman mulkin talaka kuma again a Najeriya na riga na gama mulki. Abin da nake magana shine nan, basussuka na ne nan da ranta a shin so suke ɗauri ya zo har kan har Buharin agwada, ɗauri ya zo kansu ne nan ba za a biya ni ba, ko kuma a ni ma ɗin ina jan chairman Labour ko Labour, chairman Labour na ƙasa, ni ma daba za a yi min ne nan, ko ni ma za a nuna wariya ne nan. Shin yaƙi ake nema da ni? Ban sani ba, shine nake nema in ji dan ko menene nan.
To yanzu ai Cristiano, manyan 'yan bal da ka taba siya kwanaki, zan ce za su ba da gudunmawa domin magance wannan matsala a Najeriya.
Eh, su ba da gudunmuwa saboda kar in mutu, dan ni kullum cikin gudunmuwa nake bayarwa a cikin lamarin. Ni kadai ne nan, yadda ka san ni na haife ta, kullum gudunmuwa. Ni kuma ƙasar ma ba wani abu bane, kawai kawantaka ne ya haɗa mu da ita.
Kai dan wace ƙasa ne?
Ni gaskiya daga inda ƙasar nan ta yau ni gaskiya akwai muguwar matsala.
Yanzu wace ƙasa ka koma?
A can gida na koma Dortmund mana, na koma Germany.
Germany.
Eh, dama direct daga can gurin dama aka riga na je na halakar da 'ya'yansu, kuma na biyo ta cikin ruwa na yankon farka na ganna a Najeriya.
To.
Aka ringa gwagwarmaya, aka ringa gwagwarmaya. To ai matsalan zama tsofaffin sojoji kenan.
Wai ya kuke da Dangote yanzu?
Kana neman Aljani bai kai mu asali ba.
Ya kuke da Dangote?
Eh, Dangote? A Dangote ya riga ya zama da a gurina, saboda ita wannan mai uwar ɗakin Samariya, alhamdulillah muna nan bikta muna ta ayyuka da ita, kuma na gargaɗe ta wajen yi wa yaron baƙin ciki ko wani abu. Na gargaɗe ta saboda ban san abin da Allah ya wa yaron ba. In dai kullum ya zo ni dai in taimako ne nan zan mai, in rance ne zan ɗauka kai tsaye in bashi. To ina so Najeriya kowa ya zama kamar Dangote, ba na shakkan yin komai da shi. Duk abin da ya tambaya na san ba wasa a ciki. Wallahi yaron nan ɗan arziki ne, zan ganin kin barin. Kawai abin da ya ce kowa ya gyara halayensa, kama yi ƙoƙari talaka ka zama irin Dangote, halinka kana da gaskiya. Amma ina al'amuran na
Yanzu wane sako za ka gaya wa talakan Najeriya zuwa shugabanni irin ku?
Eh, gaskiya abin da gaya wa talakawan Najeriya zuwa a shugabanni iri na ba za a samu ba, amma da sauran shugabannin nasu akwala, abin da gaya musu gaskiya fi sabilillah a tsaya gyara halaye a daidai sau, kuma a riƙa ba da haɗin kai, a riƙa ba da haɗin kai, ana
To ga baristan ka nan ya zo, ga baristan ka nan. To kai barista, ya aka yi ka bari aka cinye mai kuɗi, kai baka yi komai ba?
Ai ni abin da ya sa ban san da lokacin ba, da na san da lokacin ni akwala ni da shi ba ta
Yanzu ga ya mai nawa kake bin Najeriya?
Tinubu abin da yake bin sa daban, gwamnatin kasan abin da yake bin ta daban.
To wanne za ka karɓar mai yanzu?
Abin da ni yanzu wanda nake buƙata a tsaya a kiyaye a kula da shi a biya ni kuɗi na wanda na ba su na budget na ake ta muke ta ayyuka shine 17.700 18.713 trillion naira na budget ɗin ne, a dawo min da kayana, banda na nin Tinubu wannan shi kuma ya ɗeba mun farko na ba shi 500 billion naira rokash.
To kai barista, ya za ka tafi? Kai barista.
Kai kana dariya ne nan ba za a biya ni kuɗi ba a zauna lafiya.
Ai alƙawari ne su biya ka, in ba ka ba sai dai sama da
To kuma kai da ka sani godiya nake, ka zaman kauta chairman local government. Ai Fage ba wasa ba.
To yanzu Mr. President.
Ya chairman din Fage ne nan eh.
Yanzu Mr. President.
Yawa yawa chairman, ina zuwa. Ina zuwa.
Yanzu Mr. President.
Eh, yawa.
Maiduguri wannan ambaliyar ruwa da ya shafe su, kai baka faɗi abin da zaka ba su ba a matsayinka na attajiri lamba ɗaya a Najeriya.
To gaskiya da wannan dan wannan Ali Hafizu ruwa ya ji ya ci musu kenan, an yi barna.
Wallahi baka ga mutane yadda suka mutu ba, aka yi asara. To sai na ce in Allah yadda zan zo in same ka, na san me yi ne kai.
Eh ƙwarai, ta wani ɓangare aka samu ruwa ya wannan ambaliyar?
Ruwa ne, kogi ne ya cika ya biyo hanya, tunda akwai inda ya buƙaci gyara ba a gyara ba.
Kwarai, ba a gyara ba ko? To yanzu dai abin da na fara yi shine nan, kai da ka kawo wannan rahotanni in suka girmama ka suka bi ka hankali a wannan gurin, zan ba da gudunmawa na naira biliyan 5, a naira biliyan 5 a ji a siyo kayayyakin aiki abin nan. Akwai ton ɗin siminti da za a fara, kuma zan ba da kwangila na gyara wannan hanyar a yi gadar sama da wannan a gurin akan kuɗi da bai gaza naira biliyan 15 ba a yanzu hakan nan. A kuma naira biliyan 5 a tura musu a gyaggyara abubuwa da abin.
To muna godiya.
Zan tura da kayan abinci, sannan zan ci gaba da ayyuka na gyaran refinery ɗin su. Refinery daga nan zuwa gurin.
To mun gode.
Wannan alƙawarin shi na yi, zan ɗauka.
Yawwa, to mutan Maiduguri.
Kwarai ƙwarai ma kuwa.
Yawwa,
Ai ban sani ba, na san za a rina already.
Yawwa, eh.
Saboda ka san tekun Bakasi already mun riga mun barbaɗa abubuwa.